Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci ina son na yi amfani da wannan daman na isar da saƙo zuwa ga 'yan uwana musulmai wanda suke zaune a ƙasa mai tsarki, garin Makka da Madina. Wannan nasiha ce ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." Babu wani alkhairi cikin ganawa da zamantakewa da 'yan uwa kamar yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin sadaka da kuma daidaita tsakanin mutanen da ba su jituwa. Da kuma amfani da hadisin Manzon Allah da ya ce: "La ta'murunna bil ma'rufi aw la tanhawunna 'anil munkari aw la yushakanna Allahu an yunzila alaikum azaban minas sama'i." Manzon Allah ya ce ku yi umarni da kyakkyawan aiki ko ku yi hani ga barin mummunan aiki, ko kuna dab da Allah ya saukar da wani azaba wanda zai halakar da ku daga sama. Allah ya kiyaye mu. To, wannan nasiha da nake so na wajjahar zuwa ga 'yan uwa nasiha ne mai amfani matuƙa, sabida wasu abubuwa da za ka ga yana faruwa wanda abubuwa ne marasa daɗi matuƙa, a ce musulmi yana aikata irin waɗannan aikin. Abin da zai fi damuwa kuma a ce kuma a ƙasa mai tsarki. Domin duk yanda aka ce maka an zo ƙasan wato Makka da Madina, to babu wani ƙasan da ya kai su tsarki a duniya gabaki ɗaya. Yanda Allah ya shimfiɗa duniya, to ba wani waje mai tsarki kaman garin Makka da garin Madina. Allah yana faɗa mana: "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakun fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakalahu kana amina." Farkon wajen da Allah ya halitta ya ajiye a gidaje a duniya shine wannan ɗaki mai albarka, wanda Allah Ubangiji ya ce duk wanda ya shiga wannan waje ya zamo amincacce, sabila da guri ne wanda mutum yakan amintar da kansa daga zunubansa, yakan nemi gafaran Allah. Guri ne wanda sila ne tsakanin sama da duniya, silatul wasli baina sama'i wad duniya. To amma abin da zai ɗaga hankali shine ka ga wasu 'yan uwa waɗanda suka samu kansu a harka na kasuwanci ko zamantakewa ko wani abu, sai ka ga suna yin ta'addanci a kan wato wannan ƙasa mai tsarki, wanda subhanallah, wannan abu ne wanda ya kamata musulmi ya ƙi wannan abun a zuciyansa. Saɓon Allah a ko'ina laifi ne mai girma, amma saɓon Allah da da ka zo ka yi shi a Haramain, girmansa ya kai iyaka. Domin saɓo yakan zamo ya bi zamanin da aka yi da gurin da aka yi. Kaman saɓon da mutum ya aikata a watan Ramadana, saɓo ne wanda ana ninninka laifinsa saboda tsarkin watan. To haka saɓo da laifin da mutum zai zo ya aikata a ƙasa mai tsarki, ana ninninka laifin wannan saɓo ɗin. Don mene? Domin ka keta alfarman Allah, ka keta alfarman Manzon Allah, sannan kuma ka yaɗa ɓarna a doron ƙasa. Wannan yaɗa ɓarna a doron ƙasa, Allah Ubangiji ya faɗa mana hukuncin waɗanda suke yaɗa ɓarna a doron ƙasa da wanda suke yaɗa ta'addanci a doron ƙasa. Ba wani ta'addanci sama da ka zo ƙasa mai tsarki ka halatta abin da Allah Ubangiji ya haramta. A lokacin da mutane suke dafifi suna zuwa domin su nemi gafaran zunubansu, su nemi tuba a gun Allah, su nemi biyan bukatunsu a gurin Allah, kai kuma a daidai wannan lokacin ne za ka samu daman da za ka baje kolinka, ka saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ina kira zuwa ga 'yan uwana Hausawa waɗanda suke wannan ƙasa mai albarka, su san cewa dama ne Allah Ubangiji ya ba su, in ma ya zamo musu dama na alkhairi, in ma ya zamo musu fitina. Shine suna yawan amfani da damansu wajen yin ibada da neman gafaran Allah, a maimakon suna amfani da damansu wajen kangarewa da saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba, za mu ga a ayoyin Alƙur'ani Allah yanda yake faɗan tsarkin garin Makka. Wa iz yarfa'u. To alhamdulillah, ɗazu muna gabatar da nasiha sai aka kira sallah. A cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, Allah Ubangiji ya faɗi ayoyi daban-daban da suke nuna falalan wannan ƙasa da tsarkin wannan ƙasa da yanda wannan ƙasa ya zamo mahbatul wahayi wal khairi wal barakati, da kuma yanda dukkanin wato magabata cikin annabawa babu wani annabin da bai zo wannan ƙasan ba. Ma'ana garin Makka ba annabin da bai zo ba, haka ruwayoyi na tarihi suka tabbatar.
To a maimakon idan mutum ya zo haka ya zamo masa sila na samun albarka da neman buɗin arziki, to wasu kuma daɗi da falalan Allah sai ya sa su kangare. Dan mafi yawa waɗanda da ka zo ka ga sun zo Saudiya sun miƙe ƙafansu suna ashararanci, daɗi ne, falalan Allah ne ya musu yawa. Idan da babu falalan da ba za su yi ba. Saboda haka kiran da nake zuwa ga 'yan uwa shine su ji tsoron Allah akan wannan ƙasa, kar su halatta waje mai tsarki su mayar da shi gurin baɗala da fitsara da cutan mutane. Akwai wannan hadisin na Al'imamu Muslim, wani sahabin Annabi an dawo daga yaƙi, yana kunce kaya a bayan taguwan Manzon Allah, sai aka auna shi da kifiya aka harbe shi. Sahabbai suna ta murna suna ce hani Allahu shahada, ya ji daɗi, ya yi shahada. Annabi ya ce ɗan wuta ne. Duk sahabbai hankalinsu ya tashi. Yaya za a yi an dawo daga yaƙi, yana hidima wa Manzon Allah, sahabin Manzon Allah, duk wannan darajan uku me yayi wanda zai kai shi wuta kuma? Annabi sai ya ce ya ɗauki silken da ba nasa ba a gun yaƙi kafin a raba ganima ya ɓoye. Gashi can ina ganin sa yana jujjuyawa a cikin wannan silken, an saka shi a wuta. Darasin da nake so mu ɗauka a nan shine, wannan fa sahabi ne daga yaƙi ya fito, hadimin Manzon Allah ne, amma ka duba yadda cuta da ya yi ya mayar da shi zuwa ga wani abu abin tausayi. To ina ga wanda za su zo wannan ƙasa su yi ta cutan mutane, a damfari mutum a ƙwace kuɗinsa. Na haɗu da wani a Madina, ya ce akwai wanda ya zo a masallaci ya damfare shi ya ƙwace masa kuɗinsa, riyal 10,000. Haka idan ka zo duka Hausawanmu za su faɗa maka halayen mutane a nan. Saboda haka Hausawanmu mu gyara halayenmu. In ba haka ba, ba za mu fita daga cikin fitina ba. Wallahi. Mu gyara halayenmu, in ba haka ba, ba za mu fita daga talauci ba. Yaya za a yi ka zo ƙasa mai tsarki ka halatta abin da Allah Ubangiji ya haramta? Ka zo ƙasa mai tsarki ka yi ta fatsara kana baɗala. Hausawanmu babu daɗi irin wannan abun. Abun kunya ne kuke jawo ma 'yan uwanku. Kuma wallahi, wallahi ba za ku ji daɗi ba, Allah ba zai bar ku ba. A gaggauta tuba. Mata waɗanda suka mayar da kansu lalatattu su tuba zuwa ga Allah, su tuba zuwa ga Allah. Mafi munin abu a cire maka ƙwarjinin wannan ƙasan a ranka. Babu ƙwarjini, baya da ƙwarjini a ranka kwata-kwata. Yanda wani in ya zo zai yi kuka, ya je harami, ya rungumi harami yana kuka, kai ko a jikinka. Wani ma aka ce sai ya yi shekara ma bai ma je haramin ya yi sallah ba. Yana ƙasa. Me kake nema a duniya? Me za ka yi a duniya? Me da ka ɗauka? Ya ishe ka musifa a cire maka ƙwarjinin Makka da Madina. Wallahi wani idan ya hangi ƙubban Manzon Allah, ƙubban Alƙubbatul Khadra, masallacin Manzon Allah, wallahi suma yake yi saboda ƙwarjini da imani. Amma kai duk an cire wannan a zuciyanka. Da ka shige da ayoyin Allah da abubuwa na imani da sha'airullahi, zuciyanka ko gezau bai ma san ana yi ba. To kaga wannan dai mutum ya shiga cikin lahum qulubun wa laqad zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Kar dabbobi ma su fi ka. A ce kana garin Makka da Madina baka ganin ƙwarjinin wannan ƙasa. Kana kangarewa, kana saɓon Allah, kana cutan mutane, kana fasikanci, kana abubuwa iri-iri. Mata kaga suna abubuwa iri-iri, sai a ce maka ai daga Riyadh take, daga Makka, ai a Makka take. Matanmu na Hausawa, wallahi ku ji tsoron Allah. Da maza waɗanda suka zo suka mayar da wannan ƙasa mai tsarki gurin da da suna abubuwa wanda bai dace ba, mu ji tsoron Allah duka. Ba da mu rabu da musibu ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu ƙasanmu Najeriya lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara buɗe arzikinmu, kuma lokacinmu bai ƙure ba in mun nemi gafaran Allah, Allah dai gafarta mana. In kuma ba mu yi niyya ba, to Allah zai bar zuciyan a rufe, ba za a shiryun ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara mana ƙasanmu Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana sauƙin rayuwa, ya ba mu shugabanni na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.